Abokin yayanta ya zama daga shi sai gajeren wando a jikinsa, shi kuma yayanta ya ɓuya a ɗaki, ita kuma sai ta shiga magewaya. Ya shigo ya zo ya sami mutum daga shi sai gajeren wando, matar ta fito da ruwa a jikinta daga magewaya, buɗar bakinsa sai ya ce to haka ya fi mata, saboda shi ba zai bar abin da yake yi ba. Kullum dama yana gaya mata in ta matsu tana da buƙatar namiji kawai ta kawo namiji gidanta, shi ba shi da damuwa. Tambaya ta farko dai mai tambayar yana tambaya akan wani mutum ne yake zargin matarsa da lalata, yana tuhumarta da lalata. To kuma yaya zai yi? To gaskiya magana ta lalata ta zina abu ne mai nauyin gaske. A kafin magana ta je wajen alƙali yana da zaɓi ɗaya daga cikin biyu. Idan kuma ta je wajen alƙali tana da hukunci ɗaya daga cikin biyu. Shine mutumin da yake zargin matarsa tana bin maza, ko dai ya yi haƙuri da ita a haka, ya yi ta mata wa'azi da nasiha da hikima har Allah ya kuɓutar da ita daga wannan sharri da take ciki, ko ya rabu da ita. Wannan kafin zuwa wajen alƙali. Ko dai ya zauna da ita a haka ko kuma ya rabu da ita. In ku an riga da an je wajen alƙali, to sai hukunci ɗaya daga cikin biyu. Ko dai ya zo da shaidu guda huɗu, ko kuma a yi masa bulalar ƙazafi bulala 80. Wato magana ta zina magana ce mai girman gaske, ba a so mazaje suna tuhumar matansu akan zina, ba a so mata suna tuhumar matansu akan zina. Maganar zina magana ce mai girman gaske. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda ya faru da shi daga cikin sahabbai, ya zo ya gaya wa manzon Allah shi fa ga abin da ya gani. Manzon Allah bai ji daɗin wannan magana ba. Ya sake gaya wa manzon Allah, manzon Allah ya ce to ko dai ka zo da shaidu guda huɗu ko kuma a yi maka bulala 80. Ya sake cewa manzon Allah shi fa da idonsa ya ga wannan abun fa da idonsa ya gani. Manzon Allah ya ce ko dai ka zo da shaidu guda huɗu ko kuma a yi maka bulala 80. Wannan bawan Allah ya ce kai, yana ganin da in Allah ya yarda Allah zai saukar da Alƙur'ani akan wannan al'amari. Shine inda Allah yake cewa wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada'a fajliduhum 80 jaldatan. To a cikin haka Allah da ikonsa sai ga kuma aya ta sauka, wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'un illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'a shahadatin billahi innahu lamina sadiqin. To saboda haka magana akan zina, ba a son mazaje suna tuhumar matansu da zina, ba a son mata suna tuhumar mazajensu da zina, saboda magana ta zina abu ce mai girman gaske. Da aka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna bai ji daɗi ba. Aka sake da zuwa magana ta biyu ya nuna bai ji daɗi ba. To dai har ayoyi suka sauka akan wannan. Da wanda Allah ya ce inna wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada'a, ka gani sai ya zo da shaidu, fajliduhum 80 jalla. To haka yake, in dai ko ya isa wajen alƙali to dole shi ma ɗaya daga cikin biyu, hukunci ɗaya daga cikin biyu, ko dai ya zama ka zo da shaidu a shikenan ita kuma matar haddi ya same ta, Ko kuma ka rasa shaidu, to kai kuma dole a yi maka a bulalar ƙazafi, kamar yadda ya faru da Hilalu ibn Umayyata. To da ya zo ya yi bayani, shikenan, ana nan ana nan ya shiga cikin wannan hali. Allah da ikonsa sai aya ta sauka: wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'un illa anfusuhum wa shahadatu ahadihim arba'a shahadatin billahi. Wannan shi ake kira li'ani. Sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, abshir ya Hilalu, faqad ja'ala Allahu laka makharajan wa farajan, ko kuma farajan wa makharajan duka. Aka ce albishirinsa, Allah ya kawo masa mafita. Saboda haka mafitan nan ita ce li'ani. A namiji ya yi rantsuwa guda huɗu, ya cika ta biyar da la'antar Allah ta tabbata a kansa. Mace ta yi rantsuwa guda huɗu, ta cika ta biyar da fushin Allah ya tabbata a kanta. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan ya faru, shikenan aka yi matar ta rantse, miji ya rantse. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da siffofi, likitan likitoci sallallahu alaihi wasallam ya ba da siffofi, in yaron ya zo da kaza da kaza da kaza da kaza, to wannan na Hilalu ne. In kuwa ba da wa'annan ya zo ba, ya zo da abu kaza da abu kaza da abu kaza da abu kaza, a'a, to wannan fa a inda ta samo shi ne. Ana nan ana nan har lokaci ko yayi, sai gashi siffofin nan munana su ne suka tabbata, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laulal aymanu lakana li walaha sha'anun. In ba dan wannan rantsuwa da aka yi ba, da ni da ita akwai wani lamari sai ya kasance. To saboda haka lallai a kiyaye. Ya faru da Sayyidina Umar lokacin kalifancinsa, bayan manzon Allah ya yi wafati sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ya yi wafati, ana nan ana nan sai irin wannan ya zo wa Sayyidina Umar. Ya faru da sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zo da shaidu, da aka zo da shaidu, shaida na farko ya tabbatar da shaida, ya ba da siffa, sai aka ga ran Sayyidina Umar fuskarsa ta canza, kamar yadda lokacin da ya faru da manzon Allah bai ji daɗin abin da aka zo masa da wannan hukuncin ba. Na biyu ya zo ya ba da shaida, sai aka ga Sayyidina Umar ransa ya daɗa dagula, rai ya ƙara ɓaci. Na uku ya zo ya ba da shaida da siffa irin yadda wa'yancan biyun suka bayar, sun zama su uku kenan. Aka ga ran Sayyidina Umar ya daɗa murtucewa. Da na huɗu ya zo, sai Sayyidina Umar ya ce masa, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wala taqul illa alhaqa, kar ka faɗi komai sai gaskiya. Har yake ce masa, hazar rajulul lazi mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam radiyan anhu. Kaga wannan mutumi da yanzu kuke ba da shaida a kansa, to fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa fati yana mai yarda da shi, kuma cikin al'amuransa akwai abu kaza, akwai abu kaza, akwai abu kaza na daraja. Saboda haka ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. Faqala na'am, sai mutumin ya ce ƙwarai da gaske, ana ra'aituhu mutajarridan, ya ce ni na gansu kawai dai a kwabe, ya ba da siffa saɓanin siffar da wa'yancan suka bayar. Sai aka ga Sayyidina Umar yayi ya fuskarsa ta saki. To saboda haka sai Sayyidina Umar ya ce wa'yancan ukun duka ai musu bulalar ƙazafi 80 80. Kaga mutum uku suka faɗi abu, amma mutum ɗaya da ya faɗa sai aka ɗauki nasa aka ajiye na mutum ukun nan. Idan ka duba tafsirin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, da ya zo kan wayannan maganganu ya ce ai wannan abun ba zai taɓa faruwa ba ma, a ce sai mutane sun gani su huɗun nan a lokaci guda. Kai siffofin shaidun masu shaidun su huɗun nan su ma suna da sharuɗa 11, suna da sharuɗa 11.
Saboda haka mutane su daina zargi, a kiyaye haka. Wannan shine sirrin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko an dawo da daddare, kar mutum ya je gidansa, ya bari idan gari ya waye. Mai bulaguro kar ya iso gidansa da daddare, in ba kamar yanzu zamani da ya zama zamanin waya, ana sanarwa gani nan ina zuwa. A zamani irin na da da ya zama ba waya, to ba a so mutum ya zo gidansa da daddare. Za ka samu abin da tuhuma za ta shiga. Wani ma ya zo don gaisuwa ne, ba abin da ya faru, amma idan ka gan shi tun da a lokacin da kake nan baka ganin sa, sai wani abu ya ɗarsu a cikin ranka. Saboda haka ana so mutane su kiyaye, su kiyaye, ba a san irin wannan ƙazafin. Kar mace ta yi wa namiji ƙazafi, kar namiji ya yi wa mace ƙazafi. Yanzu irin wannan kwanan baya ya faru a Kaduna, wata yarinya ‘yar nan locus ɗin tana aure a Kaduna, sai ya faru da wata mata a unguwarsu, sai ta bata lamba ta, sai ta kira ni. Ita kuma mijin ne take zargi da irin wannan. An yi, an yi, an yi, an yi ya canzu, ya ƙi canzuwa. Shi ba mu ma taɓa jin irin nasa ba. Idan matar ta matsa masa tana neman kusacin aure da shi, yakan ce mata shi fa kawai in tana so ma ta nemi wani namiji na layi. Na ce mata, anya wannan da gaske yake ya faɗa? Ta ce wallahi tallahi ya faɗa. Ta ce min a ƙarshe har sai da ta kira yayanta, ta ce yayan nata da ya zo da wani abokinsa don a tabbatar wannan magana da yake yi shi har zuciyarsa ne. Sai suka shirya cewar a lokacin da aka tabbatar wannan mai gidanta zai zo, sai shi wannan abokin yayanta ya zama daga shi sai gajeren wando a jikinsa. Shi kuma yayanta ya ɓuya a ɗaki, ita kuma sai ta shiga magewaya. Ya shigo, ya zo ya sami mutum daga shi sai gajeren wando, matar ta fito da ruwa a jikinta daga magewaya, buɗar bakinsa sai ya ce to haka ya fi mata, saboda shi ba zai bar abin da yake yi ba. Kullum dama yana gaya mata in ta matsu tana da buƙatar namiji, kawai ta kawo namiji gidanta, shi ba shi da damuwa. Da aka tabbatar da wannan, a ƙarshe dai duk abin da muka yi muka yi, na tambaye ta tana son sa, ta ce ita tana son sa, amma gaskiya yanzu tun da ya furta wannan magana ta haƙura da shi. A ƙarshe dai muka ce kawai a je kotu, kotu ta ba ta takarda, suka rabu don ta je ta samu wani mijin da za ta yi aure da shi. Saboda haka irin wannan mutane su kiyaye.